Ana dai wata ga wata akan harajin da kasuwar kuma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya sanya wa al'ummar Moriki da su biya kuɗi kimanin naira miliyan 50. Bello Turji dai ya sake sako wata sabuwar bidiyo da dumudumin sa, inda dai ya magana akan Bulama Bukarti da kuma Dan Bello tare da shahararren malamin nan Sheikh Murtala Asada da kuma shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Isa Ali Pantami. A kuma zalika dai zai ƙara jin irin wasu kalamai da ƙasar goma dan bindigan Bello Turji yake yi akan cewa an kashe masa sanikai, kuma kazalika an haɗa da wasu 'yan mata nasu da an haɗa an kashe su. Yasa dai ma sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu sabbin kalamai da kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya sake sakowa a cikin wannan bidiyo da za mu sako muku. Ku dai ji irin kalamai da kuma irin martani da Bello Turji yake yi wa wasu daga cikin 'yan jaridan ƙasar ta Najeriya, har da ma sanyo Christopher Musa, inda yake ce masa mai girma. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon da kuma irin kalaman da kasuwar kuma dan bindigan nan yake yi, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa. Sannan dan Allah za dai mu so da ku sharing na wannan bidiyo domin dubbannin al'umma su ma su gani, san halin da ake ciki, su san halin da al'ummar garin Moriki suke ciki akan cewa tabbas Turjin dai ya sanya musu su biya makudan kuɗaɗe har kimanin naira miliyan 50 a matsayin kuɗin haraji, wanda kuma daga baya ya rage kuɗin zuwa naira miliyan 30, wanda kuma a yau Laraba ne dai shine wa'adin ya cika. Shi yasa dai Bello Turji ya sako wannan bidiyo da za mu sako muku. Sai ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka idan wannan shine farkon ka mana ziyara domin kallon cikakken wannan bidiyo.
Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan lokaci da muke shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba, yana da kwana 10, yau muna Talata insha Allah. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, ina yi maku fatan alheri na musulmi na faɗin duniya. Ina gode ma Allah muna tare da musulmi na duniya duka inda yake insha Allah. Yan uwa na al'ummar jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Naija, Kaduna, wanda ke Kebbi, duk ina gode ma Allah muna tare da ku insha Allah. To yan uwana, dama ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, dama abin da muka saba faɗa ne. Insha Allah shi ne za mu sake faɗa ko yanzu. Wasu ta yi masu daɗi, kuma wasu ba ta yi masu daɗi. Saboda haka muke kira gare su, waɗanda ba ta wa daɗi su yi haƙuri. In Allah ya raya mutum, wato da wata Hausa, saboda da su ana yana ciki aka cewa a maishe shi kada a haiha shi, amma da yake Allah shi zai halitta kowa. To shi ne muka faɗa ma 'yan bakin ciki, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Karnan Yahudawa, muna kira gare ku. Na ji wani mai kai kama an karkara ma kuli nike nuhi, irin wanga kuli wanda ake ɗata tafasa da shiya. Ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya azama 'yan Moriki haraji. Insha ma Allahu lalle maganar da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba. Abinda duka ya faɗa gaskiya ne. Bello Turji ya yi magana da 'yan Moriki, amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an koro muna shanu nagge 50. Ba haka aka yi ba. Wanda ya faɗa ma ka kira shi, ka biɗi ni ma 'yan uwana sai su ka haɗa su sai su yi maku shari'a. Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya. Amma yau shi ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya. Ka fahimci abin da muke faɗa ma, kai ɗan luwaɗin karnan Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan Daudun nan ɗan Bello kake, da ku nike. Abun da muka azama ‘yan Moriki naira miliyan 50 ba ku yi ƙarya ba ɗin, amma shanun ‘yan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ya ce ma ƙarya ne, ba a kori waɗanga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora muna suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban masallacin Juma'a Birnin Yero, suka kashe muna mutane. Kai kana da damar ƙaryata ba su kashe su ba? ‘Yan uwanmu ne sun je sallar Juma'a.
Sallar Juma'a sun ka je ya sa bindiga ya halbe. Ya halbe muna ‘yan mata guda biyu gaban waɗannan shanun da muke ƙorafi, ‘yan mata ne ‘yan ƙanana ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shikenan su ‘yan Moriki su adda jini su kuke magana, su kuma huɗayen ba a magana su. Sai ka ce Turji ya aza masu haraji saboda sun yanke mai shanu, ko kaftin ya halban mai shanu. To ku ji mutanen Moriki, na aka haihe ni ƙasar ga, na aka haihe ku ƙasar ga. Ba a taɓa kawo soja daga Enugu ba ko Fatakwal ya kashe muna ‘yan uwa don ku ji daɗi, ku kuma mu zura maku ido. Karnan Yahudawa ɗan luwaɗi ya ta buga maku takardu. Kuma kacce sun je sun yi ɓanna, a faɗa mana abin da suka ci a watan 7 na rani, watan 6 da watan 5 aka kashe waɗanga shanu. Ga tudun Allah, kuma ba gidan wani an ka zo ba balle a ce suna fa kiwo ga tudu aka halbe. Ga ranar Allah, a faɗa mana wannan ƙiyayya da kake yi muna. Ka zo ka faɗi ra'ayinka. Ɗan Shinkafi kai magana da shi ya ce ma gaban shi ya taɓa ganin an hidda hanjin mutum. Kuma tun daga ran nan baka sake maimaita ga magana ba in ba da kake maƙiyan Allah ba. To duk ire-iren ku na nan Yahudawa, hada wani wai wanda shi ikirari ya kai musulmi ne, wai kuma faɗa mu da aya da ta halatta a ci naman doki. Mun ga wani wa'azi naka kana cewa ka ci naman doki, kana kiran ka musulmi kuma haka hito kai ka waɗi wagga magana ka ci naman doki. Ire-iren ku muke roƙo Ubangiji Allah ya kare mu da ku dare da rana muke roƙo ne. Duk kuma wani wanda ka gani, shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya, dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da ba ka iya bashi wani mukami, ka bashi na shugaban 'yan banga, dan Allah dan annabi ya shigo. Ka bashi ya shigo sai ya gani, ko ba ka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya ci. Ka dibi ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami, muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga yaka cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne. Amma yanzu da an bashi ministan sadarwa, yaushe marabin ka ji shi kenan, shi ma yanzu ya ɗagutu, ya tabbata ya ridda kenan. To saboda haka muke gode.
Masu sauraro, wa'innan dai su ne kaɗan daga cikin kalaman da kasurguman ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya yi jim kaɗan dai bayan da hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya dai wasu bayanai jiya a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda dai ya danganta kasuwar kuma ɗan bindigan wato Turji a matsayin mahaukaci, musamman ma dai kan wannan haraji na kuɗi kimanin naira miliyan 50 da ya sanya wa 'yan al'ummar Moriki da ke jihar ta Zamfara a ƙasar ta Najeriya da su biya shi diyya. Turjin da ya kunji irin yadda ya sako bidiyon, kuma kazalika kun dai je irin kalaman da yake yi, inda ya bayyana kan cewa an yanke musu shanukai akalla kusan shanukai 1700 da kuma raƙuma, sannan kuma an kashe musu wasu ƙananan 'yan mata guda biyu, wanda hakan ne dai yasa ya ce dole sai ya ɗauki fansa domin dole sai an biya shi diyya, wanda ya sanya al'ummar wannan yankin ku su ba da kuɗi kimanin naira miliyan 50, inda kuma daga bisani al'ummar da ya saka tsadance da Turjin kuma ya amince akan cewa eh tabbas zai karɓa kuɗi naira miliyan 30 daga hannun wannan al'umma. Sai dai kuma da aka tattauna da Christopher Musa dai ya bayyana akan cewa eh tabbas sun san da wannan yanayi. A daidai lokacin da aka masa tambaya akan cewa ya suke ganin batun ba da kuɗi kimanin naira miliyan 30 da ɗan bindigan yake buƙata daga hannun al'ummar Moriki, bai dai wasu ƙarin bayani ba, kawai dai sai dai aka ji ya danganta kasuwar kuma ɗan bindigan a matsayin mahaukaci, kuma ya bayyana kan cewa nan ba da jimawa ba za su kamo wato Bello Turji. Haka kuma zalika dai kun jadda Turjin yake magana a cikin wannan faifan bidiyon akan cewa kamata a bawa wato Murtala Asada, malamin nan wanda ya juma yana suka da kuma faɗan abubuwa akan harkar ta'addanci. Kun dai yana magana wai ko da shugaban yan banga ne a bashi domin shi ma ya zo ya fafata ya ji halin da ake ji. Tabbas dai a wasu ɓangarorin idan Turji yana magana sai a za ku dinga jin maganar kamar magana ce yake isarwa mai harshen damo, kuma kazalika za ku dinga jin maganar tasa kamar akwai lauje cikin naɗi a irin kalaman da za ku dinga jin Turjin yake faɗa. Amma dole dai sai mutum ya natsu kafin nan zai iya fuskantar wasu ababe, musamman ma inda yake cakuɗa wasu kalamai. A nan da ake ciki yanzu dai dubbannin al'umma ne dai a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a arewacin ƙasar ta Najeriya, suke ci gaba da tar da Allah wadai da irin yadda hare-haren 'yan bindiga har yanzu dai yake ci yake cinyewa, da kuma irin yadda maharan ke ci gaba da ƙara kai farmaki ba, kuma zaka zalika suke cin karnukan su babu babbaka ba tare da an Taka musu biriki ba. Amma sai dai kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma jami'an tsaron sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma kazalika sun yi wani duk shiri, kuma kazalika sun yi wani duk abu mai yiwuwa domin ganin sun kawo ƙarshen kasuwar kuma ɗan bandigan da masu goya musu baya da kuma sauran 'yan tada ƙayan baya. Ha kuma zalika dai shugaban ƙasar ta Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani shi ma dai ya bayyana kan cewa tabbas za su tsaya tsayin daka domin kare al'ummar Najeriya daga irin hararen 'yan tada kayan baya da 'yan bindiga da suke ƙara kwararowa, inda dai ake ganin cewa tabbas Nijar za ta gagarumin taka muhimmiyar rawa wurin kawo ƙarshen 'yan tada kayan baya, domin tabbas hakan ne ma yasa Christopher Musa ya je Nijar din domin samun haɗin kan sojojin. Kuma kazalika shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa tabbas su fa al'ummar Najeriya tamkar al'ummar Nijar ne, yadda zai iya kare al'ummar Nijar da rayuwarsa, haka zalika haka zai iya kare al'ummar Najeriya da rayuwarsa. Kawai dai wasu shugabanni ne da kuma wasu Yahudawa da suke yunkurin ganin sun bata dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda dai dangantaka ne samo tarihi tun asalin iyaye da kakanni. Kasalika dai Brigadier Rahman Tchiani da ya bayyana kan cewa ba za su taɓa barin wani al'umma da su ci gaba da taya ƙasar ta Nijar da Najeriya da addu'ar samun kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya, da kuma Allah ya ɗaura su akan idon makiya.
Abdurrahman Tchiani yana ƙara kiran
Don fa tabbas musamman ma Nijar ɗaya tun da aka yi juyin mulki wasu ƙasashen ƙetare suka sako ƙasar ta Nijar a gaba, so suke sun ga bayan Nijar ɗin. Sai dai kuma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa ta Allah ba ta su ba, kuma bi izinin ta'ala sai sun bawa turawan mulkin mallaka na yamma da suke tunanin cewa sojoji ba za su iya mulkin Nijar ba, tabbas sai sun ba su mamaki. Alhalin da ke ciki dai 'yan Nijar su ma da dama dai suna nuna takaicinsu da kuma alhini, inda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su bawa babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan Nijar da dama ma suke mamaki irin yadda an riga da an san inda 'yan bindigan nan suke, har fa fitowa suke bidiyo suke tutiya, amma kuma ce har yanzu an gaza shawo ƙarshen su, kuma ce har yanzu an gaza shafe tarihinsu gaba ɗaya doron ƙasa.